Ɓangaren zamantakewa ta iyali, to namiji ne ga kanan malam kamar doya, baya motsi. Tun da kake training ɗin nan ma baka yi, baka tafiyar ƙasa, baka zuwa ka yi training, baka motsa jiki, duk gabaki ɗaya baka da giris, duk giris ɗinka ya narke a cikin jikinka, baka komai. Kawai sai dai ka hau mota, ka hau babur, ka zo ka sha magi, ka ci siga, ka duk ka ci maiƙo, ka zama gabaki ɗaya ka yi mutuwar kwando, ka mutu daga ƙasa. Yanda kwando yake mutuwa, ka fara mutuwa daga ƙasa. Mai amfaninka kai malam? Yanzu duk wannan magungunan da yake faɗa, yanzu ka ɗaukawar kanka kullum ta Allah za ka yi tafiya kilomita 3, ka je ka dawo, ka ga yadda iyalinka za su ga canji. Na ga mutumin da muke zuwa training kullum da shi, kullum sai ya zo yake ba mu labari, ya ce ai da kuka sa ni na rinka zuwa training ɗin nan, muna bal mu yi gudu da ku, da ina farawa iyalaina na fara suna min dariya, yanzu kai bal za ka je, ka girma, yanzu training za ka. Ya ce ai suwana suwana abokaina duk suna can. Ya zo muke training da shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. In ya dawo ya ce wallahi turo ni akai. Ina zuwa gidana suka harhaɗo min takalmina da kayan bal ɗina, sun wanke safar, sun wanke komai, suka ce fita training, saboda sun ga canji. Sai ka je ka yi gudu. To don haka ashe ya kamata alal akalli ka yi training, ka motsa jikinka, jininka ya gudana. Kuma wannan matsalar babba ce fa jama'a. Wani daga cikin salafa, babban malami ne, a Ka'aba yana zagaye Ka'aba, aka ji shi yana addu'a. Wani ɗalibinsa ya hakaito, ya ta mamaki abinda malamin yake cewa: "Allahumma qawwi zakari li maslahati ahli." Ya Allah, ka ƙarfafa gabana saboda maslaha iyalina. Haka yake faɗa Allah a Ka'aba yake addu'a. Babban salaf ne. Ka ɗauki abin wasa ne? Ka zauna da mace ta yi ta kuka cikin dare, ka biya bukatunka minti 1, minti 2, malam kamar ɗan agwagwa. Ka zauna, ka zo kawai, ka zo ita kuma ta yi ta juyi. Wallahi wata matar sai ta kai asuba tana kuka saboda ita bata gamsu ba. Mu daina cutar da 'ya'yan mutane, mu ba su haƙƙinsu, mu kula da waɗannan matsalolin. In muka kula sai ka ga gidan aurenmu ya yi saiti.